من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين.
الله
الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa kowa da kowa da ke wannan guri, wanda ya halarta da wanda bai samu halarta ba. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna muku marhaba, muna muku lale. A zama na biyu a wannan mu'tamar na Shiraziya West Africa, a unwaninmu da ke magana akan komawa zuwa ga ingantaccen shi'anci da yaƙi da ɓangaranci, za a yi bayani insha Allah, ko mai zuwa ya yi bayani a yau a jalasa ta biyu shine a Sheikh Hafiz Yahya Abu Haidar. Unwaninsa shine Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad
وآل محمد.
Unwaninsa shine Muhammadun Rasulullah kama arrafathu ahadisul itrati tahira. Ma'ana manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, kamar waye manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, bayani cikin ma'aiki bisa fahimta ta hadisan iyalan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Nastaqbiluhu bis salati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبه نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu daraja, masu albarka, ina mana godiya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Hakika na so na kasance mai sauraro ba mai bayani ba, domin kuwa manya-manyan malamai ne a gefe na duka, hannun dama da kuma hannun hagu da bayana da a gabana duka. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya. Na so na kasance ina daga cikin waɗanda za su dinga sauraro, amma kulfa ce irin ta ‘yan uwa suka zaɓe ni akan na yi magana akan wannan mawdu'i. Bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƙwaƙwalan mai ƙwaƙwalwa ba sa iya gane ya abubuwa da wasu daga cikin hadisai daga wanda aka rawaito daga waɗanda suka fi kowa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu, wani lokacin yayin da ake bayani sananne ne tun kafin a haife shi nan duniya. Wani zai yi mamaki, me yasa muka wato yi wannan tambayar? Ya za mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sananne ne tun kafin haihuwarsa? Idan ana magana, wasu daga cikin masu yi mana mu'araba a wannan zamanin da muke ciki, ai an san cewa akwai ilmul hadith. Ilmul hadith ba wai ilimi na hadisi ba, ilimi na zamani.
Ta yadda za a iya sanin menene a mahaifar mace, ko ba haka ba ne? Mai ta kunsa, mai ta ɗauka, ɗa namiji ne ko mace, an gane ko? A Alƙur'ani mai girma ya nuna mana labarin wasu daga cikin manya-manyan annabawa. Annabi Isa alaihi salam, Alƙur'ani ya ba mu labarin Annabi Isa tun kafin haihuwarsa, haka ne? Alƙur'ani mai girma ya ba mu labarin Annabi Ishaq alaihi salam. Alƙur'ani mai girma ya ba mu labarin Annabi Zakariya, bushararsa da sauransu. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Ya ba mu labarin waɗannan bayin Allah tun ma kafin a haife su. Amma yayin da aka zo ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi yasa na ce wani lokacin duk bayanin mu za mu yi kusuri. Ku tuna fa cewa ayan nan da muke yawan karanta ta, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya gabaci masa salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna bil fi'l al mudari' am la yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To shi wanda ya halicce shi ya san darajarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana an tambaye shi, man anta? Yake cewa ana da'watu abi Ibrahim wa bushra akhi Isa wa nur wan nur alladhi ra'athu ummi. Wato aka tambaye shi, kai wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Yake bayani, yace ana da'watu abi Ibrahim, ni ne addu'ar babana Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda kuma mun san cewa Annabi Ibrahim alaihi salam shine abul anbiya. Allah ya yi mana magana a Alƙur'ani mai girma akan yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya dinga addu'a. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Yayi magana, yayi addu'a akan wato zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kenan tun a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam an yi bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
اللهم
صل على محمد
وآل محمد.
Shin bayani akan manzon Allah ya taƙaita a zamanin Annabi Ibrahim? Mu koma baya mana, tun a zamanin Annabi Nuh alaihi salam. Annabi Nuh da Allah ya umarce sa ya haɗa jirgin tsira a wannan lokacin, wanda shi kaɗai ne hanyar tsira. Annabi Nuh aka umarce shi, abin da ya gudanar da tafiyar wannan jirgin shine menene? Fatimatu az-Zahra, Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husayn. A tsakiya kuma aka rubuta Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
A wannan lokacin wannan girman wannan sunan shine ya tafiyar da wannan jirgi, ya kasance hanyar tsira ce ga talikai a wannan lokaci. Shin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taƙaita a daidai wannan lokacin Annabi Nuh? Mu koma bayan haka, mu koma kan abul bashariyya, Annabi Adam alaihi salam.
Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah ya busa masa wato rai, ya wayi gari ya buɗe ido da wannan sunaye mai girma, ya ga cewa an rubuta a al'arshin Allah mai girma, aka rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa
sallam.
A gefe aka rubuta Aliyan Waliyullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
A gefenta kuma aka rubuta Fatimatu Zahra Khiratullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
A gefe aka rubuta Al-Hasan wal Husaini Sufwatu Khalqillah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Aka karasa maganan da salawatullahi ala muhibbihim wal la'natu ala mubghidihim.
صل على محمد وآل محمد.
Akwai hadisin da Al-Qudsi da yake magana akan cewa ya Ahmadu laulaka lama khalaqtul aflak, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda ba dan kai ba to da
وآل محمد.
Ya Jabir, mafi farkon abin da Allah ya halitta shine hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kadhalika ya zo a Bihar al-Anwar a juz'i na 25, shafi na 24, عن أبي جعفر عليه السلام yake cewa عن جده عن أمير المؤمنين عليه السلام، أمير المؤمنين yake cewa إن الله lalle Allah خلق نور محمد من قبل خلق المخلوقات كلها. اللهم صل على محمد وآل محمد. Haka ذلك wata khutba ta أمير المؤمنين علي عليه السلام. Za mu tashi mu yi difa'i akan jinabin manzon Allah, muna koyo ne ga Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. Ba a taɓa manzon Allah su shi haka Ahlul Bait alayhi salam su yace Allahumma faman jahala fadla Muhammad فأودعته منه قرارا مكينا ومستودعا مأمونا، وأعددته وأعدته من الشيطان وحجبته عن الزيادة والنقصان. كنت نبيا وآدم منجبل في طينته. Na kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun lokacin Annabi Adam alaihi salam yana taɓo. Haka dalika artabu da waɗanda suke da gaddama suna wato kore ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama imani, duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da imanin iyayensa daga kabilar Kinana. Wastafa Quraishan min Bani Hashim, ya zaɓi kabilar wato Bani Hashim daga kabilar Quraishawa. Wastafani min Bani Hashim, ya zaɓi lokacin akan samu wato irin masu gaddama su dinga ce maka iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu ƙara ba su hujja, baya nuna wato shirka. Haka zalika yau Hunain, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayin da yake